Ɗalibai masu kallon mu na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin Kimiyya a Hausa. Shiri ne wanda ya fice ya shahara wajen koyar da darussan kimiyya cikin hikima da dabara kuma a yaren Hausa, ta yadda ɗalibai Hausawa za su yi fice a fannin likitanci kamar medicine, nursing, physiotherapy, pharmacy da sauransu, da fannin ƙirƙire-ƙirƙire kamar mechanical engineering, computer engineering, electrical engineering da ma sauran fannuka da suka shafi kimiyya. Wanda a yau za mu koyar da darasin physics cikin hikima da dabara a yaren Hausa. Ina fata ɗalibai masu kallon mu na gida za ku ɗauko kayan karatunku, ku tattaro dukkanin nutsuwarku, ku ba mu ita, ku kasance tare da ni Jamilu Abubakar Ciroma a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri. Kafin shirin ya ɗora, a dakace mu. Mota ko babur idan ka ɗauke su, za ka ga cewa su ma fa ba sa motsa sai an ba su energy. Idan baka ba su energy ba, babu inda za su je. Saboda haka da ka samu motar ka, ka zuba mata fetur, kana kunna ta, sai ta ta gudu, amma fa da wannan chemical energy ɗin, energy abincinta, ita abincinta shine fetur, da ya ƙare motar nan za ta ƙafe waje ɗaya ta daina motsi. Kaga mota ma kullum tana canja energy cikin abincinta, fetur, zuwa energy motsi. Kaga a nan za mu ce chemical energy yana dawowa mechanical energy, wato chemical ɗin cikin abinci zai dawo ainihin energy cikin abinci, ikon da ke cikin abinci yakan dawo ikon motsi. Wannan kenan. Haka za mu iya cewa wannan yanzu ba ina magana ba, wannan ba ƙara kuke ji ba, wannan maganar da nake, chemical energy abincin da na ci ne, shine ake tasarrifin damar take dawowa damar ƙarar maganan nan da kuma damar motsi. Kaga ana kasafta abincin ciki na, ikon da ke cikin abincin ciki na, energy da ke cikin abincin ciki na, gashi yana zama na ƙara da kuma na motsi. Da zan ƙame in daina motsi, in ta magana, in ta magana, idan abincin ciki na chemical ɗin ya ƙare, yanzu babu chemical energy da za a sarrafa a cikin jikina. Saboda haka tun ina magana dai ka ji na dawo ina hankali a hankali, sai ka ji na ɗauke wuta, sai dai in motsa ma ba ka taɓa jin ƙarar ba. Saboda me? Chemical ɗin cikin abincin, chemical energy ɗin shine dama ake mayar da shi ya zama sound energy kuma ya zama mechanical energy wanda nake samun damar motsi. Wannan kenan. Kaga kenan zaka yadda da ni cewa chemical energy zai iya zama sound energy, zai iya dawowa mechanical energy. Shi kansa ƙuda da kaga yana yawo, neman wannan chemical energy yake duk inda ya sauka, saboda idan babu chemical energy nan bai isa ya motsa ba. Haka kowace halitta zaka ga tana yawo neman chemical energy saboda ta samu wannan chemical energy don ta sarrafa shi ya zama sound energy, don ta sarrafa shi ya zama ainihin mechanical energy da sauransu. Haka akwai electrical energy. Electrical energy shi ma energy ne na shocking. Shocking. Kafin na yi bayani akan wannan, zan yi bayani akan keke. Idan ka hau keke, ai motsi yake. To a nan idan ka kalla, komai a duniya fa bai isa ya tafi ba sai da energy. Abinci na je na ci, wannan abincin da na ci yanzu sai ake sarrafa shi, jikina yake sarrafa abincin nan nake motsi. Idan na hau keken, ai still ƙara mechanical energy motsi nake taka keken nan da shi yake tafiya. Da ban ci abinci ba, ba zan motsa ba. Idan ni ba zan iya taka keken nan ba in motsa, ba zai tafi ba. Kun ga kenan a nan duka ka hau keke ne ka tafi saboda energy. Ka ci chemical energy ɗin cikin jikinka, shine ya dawo mechanical energy. Wannan mechanical energy da yake fita daga jikinka shine ya sauka akan keke har keken yake gudu kake son ka je wani waje. So wannan kenan. Idan mun dawo electrical energy, electrical energy shi kuma wani iko ne na shocking. Wato shocking da ka gansa, Ba ƙaramin abu ba ne, shi ma wani iko ne wanda Allah ya halitta ya saki a duniya. So wannan shocking ɗin shi ma energy ne, shine ikon da ke cikin shocking. In ka taɓa wutan NEPA za ka ji wani gurr, wannan gur ɗin da ka ji ita ma halitta ce kuma energy ne a cikinta. So misali, idan ka ɗauko fanka ita kaɗai ka ajiye ta, ba za ta motsa ba, amma da ka ɗauke ta ka je ka jona ta da shocking, da shocking ya biyo waya, kawai sai dai ka ga fankar ta fara gurrrr. To kaga a nan ma ka canja electrical energy zuwa mechanical energy. Energy shoki, iko da ke cikin shocking, gashi yanzu ya sarrafu, ya dawo ainihin ikon motsawa. Wannan kenan. Haka electrical energy zai iya dawowa radiant. Haka ƙwan nan haka kawai idan baka jona mai ainihin shocking ba, ba zai kawo ba, ko ka jona mai shocking. Dole dai duk wani energy yana tahowa ne daga wani energy. Fitilarka ko fitila a sa mata batiri, shi kansa batiri chemical energy ne a cikin batiri. Saboda haka wannan chemical energy na cikin batiri shine zai tasarrafu, shine zai juyu ya canja ya bada haske. Wannan idan kuma ba za ka sa batiri ba, za ka iya zuwa ka ɗauke sa ka sa sa a shocking, wannan shocking ɗin sai ya zo ya bada haske. Kaga a nan ko mu samu haske daga chemical energy daga batuttura, ko mu samu haske daga radiant energy kamar solar. Daga solar za mu iya samun haske, daga solar za mu iya samun ƙara, daga solar za mu iya samun motsi. Solar energy radiant energy ne. To ina fata da wannan bayanin da nake kana gamsuwa, kana yadda da ni cewa idan babu energy babu rayuwa. Kuma fahimtar meye energy shine fahimtar fasaha. Idan baka fahimci meye energy ba, ba za ka taɓa gane physics ba. Wannan kenan. So ina fata an fahimta, an yadda da ni, sannan kuma an yadda da cewa energy yana zama daga wani waje zuwa wani waje. Haka matter ita ma mun yi bayanin ta. Dole kafin ka fahimci meye physics kana buƙatar ka san meye matter, meye energy. Ina fata ɗalibai na gida masu kallon mu kuna jin daɗi, kuna fa'idantuwa, kuna fahimta, kuna nishaɗi ga wannan darasin namu na yau, gabatarwar physics. Ina fata yanzu za ku huta, ku nutsu, ku sha ruwa, ku ƙara tattaro tunaninku da nutsuwarku, ku ba mu shi a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa. Kafin shirin ya ɗora, sai ku dakace mu. Barkanmu da dawowa ɗalibai na gida masu kallon mu. Ina fata kun nutsu, kun sha ruwa, za ku ƙara tattara tunaninku gabaki ɗaya, ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri na Kimiyya a Hausa, wanda muke bayani akan menene physics, muke kuma gabatar da physics, muke koyar da shi da hikima da dabara kuma a yaren Hausa. Yanzu tunda mun fahimci meye matter, meye energy, yanzu za mu fito da ma'anar physics. Physics is a branch of science which deal with study of matter in relations to energy, in relations to energy. The word matter and energy, kalmar matter da energy ita za mu kalla. Physics is branch of science which deal with the study of matter in relations to energy. Wani nazari ne na science wanda ya ƙunshi nazartar meye matter da dangantakarta da waɗannan ikon da muke faɗa. Shi kenan physics.
Nazarin matter, nazarin komai na duniya da dangantakarsa da iko ko dama, kamar yadda muka fassara energy zuwa wannan ma'anar. Ni matter ne, idan kai nazari na da duk ikon da nake da shi, da duk ikon da nake da shi, da duk abin da nake da shi, shine fa kawai physics. Shine ina da ikon cin abinci, ina da ikon yin motsi. Ni matter ne, ina da ikon cin abinci, ina da ikon yin motsi, ina da ikon na yi magana a ji ƙara. So tunda ina da wannan ikon, nazari akan wannan shine physics. Zan ɗauki wannan abun matter ne, zan fara nazarin meye ikonsa. Shin akwai wani energy a jikinsa? Za mu iya samun energy daga jikinsa? Ko kuma akwai ba zai kasance ba sai an sa mai wani energy a jikinsa? Shine physics. Wannan ƙwan, wannan abun matter ne. Tunda matter ne, nazarinsa ta fuskar ganin cewa shin yana da wata iko, gashi yana da ikon bayar da haske. To nazari akan wannan shine physics. Wannan kyamara ce ko wannan TV ce, TV da kake kallon mu daga ciki matter ce. Shin akwai wani energy a jikinta? Wane iko take da shi? Ikon haske take bayarwa? Hoto take nunawa? Da wane energy, da wane energy, wane iko da wane iko ne ke cikinta? Sannan wane iko za ta ba da? Da wane iko take aiki? In ka kalli TV da ke gabanka, za ka ga cewa sai ka jona ta a wuta, sai ka jono mata electrical energy sannan ta kawo, ko kuma ka jona mata solar energy. Dole tana buƙatar iko kafin ta yi. Ita kuma idan za ta fitar ma, sai ta fitar ma da haske, light energy, sai ta fitar maka da sound energy, ikon haske na gani ko da kuma ainihin sound energy. Kaga muna da sound energy, ita za ta baka sound energy da radiant energy. Ita kuma tana buƙatar ko electrical energy ko kuma ka sa mata chemical energy. To duk nazarin duniya akan wannan shine kawai physics. Shikenan abin da physics yake nufi. Shikenan kacal akan abin da physics yake nufi. Wannan kenan. So ina fata kun gane ma'anar physics, kun gane me physics yake nufi. Kafin mu shiga mu nazari akan wannan matter da wannan ainihin energy ko iko, akwai wani abu da ake ce mai quantity da Turanci, physical quantity. Akwai wani abu da ake ce mai physical quantity. Ɗalibai masu kallon mu, babu ɗalibin da ya isa ya iya physics bai iya maths ba, babu. Ya zama tilas ka je ka iya maths, sai ka iya lissafi sannan ka iya physics. Idan baka iya fraction ba, ka iya simplification, ka iya algebraic linear equation, ka iya indices, ka iya logarithm, ka iya surd, waɗannan darasai da ake ta koyarwa a sakandare, idan har baka iya su ba, babu ta yadda za a yi ka gane physics. Daga wannan bayanin za ka daina gane komai. Ina fata ɗalibai za ku jajirce, ku dage, ku iya lissafi. Idan za mu yi nazari akan physics, ko duk wanda zai nazari akan physics, dole sai ya kalli wani abu da ake ce mai physical quantity. Ɗauki kalmar quantity, quantify ko quantity, awo, gwaji, ma'ana gwajin yawa. Idan ka ɗauki physical quantity, bari in saka physical quantity, physical quantity. In muka ɗauki physical quantity, physical quantity, ita physical quantity kamar awon matter, ita kanta nau'in matter awonta da kuma awon waɗannan energy, ikon da suke da shi, su ne wasu abubuwa ne wanda ma'auni ne, auna su muke. Idan muka, let's say, zan ba da misalin quantity ta yadda za mu fahimce shi a yaren Hausa. Na tsaya nauyi, ina da nauyi, to wannan nauyin da nake da shi, shi ma wani quantity ne wanda za a kalle shi a nazarta ni da shi.
Wannan ƙarar da nake, yawan ƙarar, in nayi da ƙarfi ƙara za ta ƙaru, in nayi a hankali ƙara za ta ragu. Shi kansa wannan yawan ƙarar shi ma wani ma'auni ne wanda za a yi amfani da shi a yi nazari na. Zan ba da misali, akwai seven fundamental quantities da muke da su a duniya. Seven fundamental quantity, seven fundamental quantities da muke da su. Duk wasu gwaji na duniya, quantities, duk wasu awo da za a yi a duniya ba sa wuce ɗaya daga cikin bakwan nan. Saboda haka a matsayinka na ɗalibin kimiyya ya zama dole ka san waɗannan quantities ɗin, waɗannan adadin, waɗannan adadiddika ne kala-kala. Adadin matter, bari mu sa quantity a adadi, adadin matter, adadin shi iko, adadin iko da adadin matter. Duk wani awo da za mu yi baya wuce, yana farawa ne daga awo bakwai, su ne fundamental quantities da muke da su. Wannan dole ne, wajibi ne kowane ɗalibi sai ya haddace wannan, sai dai idan ba za ka yi science ɗin ba, amma idan za ka yi, tilas sai ka haddace seven fundamental quantities. Wannan adadiddika ƙwaya bakwai da muke da su a duniya su ne adadiddika wanda duk wani adadi da duk wani lissafi daga cikinsu yake fita. So su ne ake ce musu seven fundamental quantities a turanci, seven fundamental quantities. Dole ne, baka da zaɓi, dole sai ka san su. So da muka ga cewa dole ne a san su kuma ɗalibai suna shan wuya, sai mu kuma Hausawa ne, mun fi son mu yi da Hausa, mu fahimce su a yarenmu, mu riƙe su. Saboda haka sai muka fitar da wani ɗan wata jimla wacce sai ta ba mu wai le mata, le mata telu. Telu dai sunan mutum ne, Telu baƙi da Telu fari. Telu sunan mutum ne ko? Lema ta Telu, wataƙila Malam Telu ne yake tsaye, sai ka je ka ce mai lema ta Telu, wataƙila gani kai za ta faɗi ko wani yanayi. To yayin da ka ɗauki wannan jimlar ta lema ta Telu, to ai har ka riƙe seven fundamental quantities. Za mu fito da su mu yi breaking ɗinsu. Le ma ta telu. L ɗin, LE ɗin tana nufin length, length, length. M ɗin, MA ɗin tana nufin mass, mass. T ɗin tana nufin time, time. A ɗin tana nufin amount of substance, amount of substance, substance, amount of substance, substance, ko kuma a ce number of mole, number of mole, number of mole. Wannan T ɗin tana nufin temperature, temperature. E ɗin tana nufin electric current, electric current. LU ɗin tana nufin luminous intensity, luminous intensity.
Luminous intensity. Wannan su ne muhimman abubuwa ƙwaya bakwai wanda ɗalibin kimiyya bai isa ya fahimci kimiyya ba ba tare da ya san su ba. Babu wanda zai iya physics ba tare da ya san waɗannan abubuwan ba, ya san me suke nufi, ya san ma'anarsu. Length, mass, time, amount of substance, ko a ce number of mole. T, temperature. L, U, E tana nufin electric current. LU tana nufin luminous intensity. Me length? Length tana nufin tsayi. Duk wani awo da za a yi a duniya baya wuce a auna tsayi, a auna nauyi, a auna lokaci ma. Su ne muhimmai, su ne main fundamental quantities. Muhimman a cikin bakwai, muhimman cikin bakwai ɗin su ne ƙwaya uku: length, mass, time. Length yana nufin tsayi. In aka ce kai awo, ka auna tsayi, to wannan tsayin kun ga ai auna shi ake. To duk abin da ake auna shi sunansa quantity. Duk abin da ake auna shi sunansa quantity. In muka ɗauki mass, shi ma fundamental quantity ne, nauyi. Ana auna nauyi, ana auna nauyi. Wannan abun yana da nauyi, nauyin wannan da wannan ba ɗaya ba ne. Ni ina da nauyi, nauyina da na wannan teburin ba ɗaya ba ne. So mass, nauyi kenan, shi ma quantity ne, kuma fundamental quantity, ginshiƙi a cikin abubuwan da ake aunawa a duniya. Akwai time, shi ma adadi ne wanda ake auna shi a duniya, kuma ginshiƙi a cikin abubuwan da ake aunawa a duniya. Time, lokaci, awa 1, minti 1, awa 10, shekara 1, shekara 1000 da sauransu. Time shi ma adadi ne wanda ginshiƙi ne a duniyar physics, shi ma kuma ana auna shi. Saboda haka shi ma yana ɗaya daga cikin fundamental quantities, ginshiƙai, muhimman abubuwan da ake aunawa bakwai na farko a duniya. Akwai amount of substance, adadin abu, ko a ce number of mole, adadin abu. Kowane abu yana da adadin shi kansa. Kamar yadda muka faɗa a ajinmu na chemistry, muka ce akwai wasu abubuwa 118 wanda ake kiransu element. Su ne a jikin ɗan adam, su ne a jikin komai. To adadin waɗannan abubuwan shine amount of substance. Idan ka ɗauki ruwa, hydrogen da oxygen ita ta haɗa ruwa. Iskar da muke shaƙa, oxygen ce ta haɗa ta. Wacce muke fitarwa, carbon dioxide. Gishirin da kake sa a abinci, sodium chloride. Wannan farin fentin da kake gani a jikin gini, wannan farar ƙasar sunanta calcium carbonate, da sauran abubuwa da dama. In ka ɗauki tuwo ko shinkafa, za ka ga da hydrogen da carbon da oxygen ne suka haɗa ta. To waɗannan abubuwan, adadin waɗannan atom ɗin shine amount of substance. Let's say ka ɗauki ruwa. Idan ka ɗauki ruwa, za ka duba adadin ruwan, za ka duba yawan hydrogen ciki da yawan oxygen ɗin ciki. Wannan yawan na wannan atom ɗin, yawansu da yawan adadinsu shine amount of substance, wanda ko da yaushe a fagen kimiyya ana auna shi. Akwai temperature. Idan muka ce temperature, degree of coldness or hotness of a given body or place a turance kenan. Ma'ana ma'aunin zafi da sanyi, adadin zafi da adadin sanyi shine temperature. Adadin zafi da adadin sanyi. Ana auna adadin zafi, ana auna adadin sanyi. To temperature abu biyu take nunawa, tana nuna zafi, tana nuna sanyi. Saboda haka ita ma adadi ce, adadi ce ta zafi kuma adadi ce ta sanyi. Tunda ana auna ta, so sunanta quantity. Sunan tana ɗaya daga cikin quantity ƙwaya bakwai wanda duniya take kallo. Akwai electric current, shocking a dunƙule, shocking, duk da cewar turanci ne, amma kowane Bahaushe da ka ce mai shocking ya sani. Idan ka je ka taɓa wutan NEPA, za ka ji wani gurr, wannan abin da zai shiga jikinka gur, to shi wannan abin shine shocking. Saboda haka ana auna shi.
Ana gwada shi, saboda haka shi ma yana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa bakwai wanda kimiyya take kallo, shine electric current. Akwai luminous intensity. Yanzu da an rage current, misalin current, idan aka rage wuta, wataƙila tibin ka ta ɗauke, saboda adadin shocking ɗin da take buƙata ya mata kaɗan, ko kuma idan aka ƙaro da yawa sai ta yi bindiga. So saboda haka kaga shi ma ana auna shi, ana buƙatar adadin da za a sarrafa a koda yaushe. Akwai luminous intensity. Me luminous intensity? Shi kuma adadi ne na haske wanda zai wadatar a gurbin da ake buƙata. Let's say luminous intensity, idona akwai adadin haske da yake buƙata in gani. In hasken yayi yawa ba zan gani ba, maybe idona ya samu matsala. In hasken yayi kaɗan, shi ma ba zan gani ba. Gwaje yawan haske shine luminous intensity. Kullum luminous intensity bayani yake akan haske. Ina fata an fahimci waɗannan muhimman ƙwaya bakwai wanda ya zama tilas, wajibi kowane ɗalibin kimiyya sai ya san su kuma ya riƙe su. Kash, duka duka ɗalibai masu kallon mu na gida, da wannan muka kawo ƙarshen darasin mu na yau. Ina fata kuna jin daɗi, kuna gamsuwa, kuma za ku ci gaba da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha a cikin shirin Kimiyya a Hausa tare da ni, Jamilu Abubakar Ciroma. Na gode, sai anjima.